Jama'a barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da Drumbeat News sashen Hausa na muryar Burtaniya. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna labarai daga marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Maryamu littafi na biyu, wacce Bilkisu Salisu Funtuwa ta wallafa. Ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin da Tahir yake ba Maryamu labari yake cewa yanzu kam sun tabbatar wasu mama ranar da aka sa wa Asma'u tana nan babu fashi. Amma da wani tsohon saurayinta malamin makarantar sakandare da suka hana za a bayar, yanzu auren a kan shi ya koma. Na yi shiru ina jin bayanin Tahir, a zuciyata na ce, ho ni Mary, wato komai ka bar wa Allah shi zai zaɓa maka abin da zai zama maka alheri, ba wai zaɓin ka ba. Na ce amma sun bani mamaki, duk irin wannan zagwaɗi ashe ba a son kishiya? Mu iyayen gida da ake zagin mu akan mun faye kishi fa. Ya ce ni ma abin da na yi tunani kenan. Na dai huta. Daman a kullum tunanin yadda zan sarrafa gidana nake a matsayin mijin mace biyu, bayan ga rigimar 'yan uwana can. To su Tahir sun iso Maiduguri inda biki ya dawo ɗanye fal, kwana biyu ana annashuwa da raha irin ta jama'a da suka lakanci karamci. A ƙarshe jirgin sama ya kwashe mu zuwa Kaduna. A wannan rana da maraice aka mayar da ni gidan mijina Tahir. Shi ma Tahir bai ɗauki komai na da wasa ba, domin ba ƙaramin gyara ya ma gidan ba. An canza fenti daga mai ruwan hoda zuwa mai ruwan ƙwai. Sai kujeru da kafet a sashe na a madadin masu ruwan ja ya canza shi zuwa masu ruwan bula. An gyara mini sashen baƙi da kewaye tsaf. Misalin ƙarfe 11 na dare direbobi sun kammala aikinsu na wannan yini, wato na fannin zirga-zirga da jama'a. Jama'ar Maiduguri kamar su shida gidan Abba za su kwana, yayin da wasu za su kwana a sashen baƙi na gidana, tare da iyalan Yaya Kabir da Yaya Bello, sai Yaya Jummala da 'ya'yanta mata biyu waɗanda ke aure. Tahir ango ya shigo ɗakina ina fidda lafaya ta farasol, hannayen Tahir zube cikin aljihun wando ya ce, ran amarya ya daɗe. Na ce ya ina ake amarci tsohuwa kamar ni, amarci ai sai 'yan mata masu sabon jini a jiƙa. Ya min wani saƙon kallo mai tsumar da ni ya ce, haka nan ne ɗiyar Abba, yau zan ga shirin mutanen Maiduguri, irin wannan wahala da suka bani, ƙiri-ƙiri ni da matata kuma ƙanwata aka hana min sai yanzu. Kai Maryam, lalle kina da tsada a wannan zamanin. Na ƙyalƙyale da dariya na ce, shari kuma za ka yi wa Abban? Wai wani irin shiri aka yi mani? Ya ware idanu ya ce, ke ba na son shirme, ina ni ina yi wa Abba shari a duniyar nan? Ina da kamarsa ne, wanda ya rungume mani iyali, sannan ya bani mata a lokacin da take da tsananin tsada. Abu ɗaya da yake ɗaure mani kai a al'amarin bikin da aka yi a Maiduguri shine, a ko'ina kika gilma ina shaƙar wani ƙamshi daga wajenki mai wuyar barin daɗin a hanci, wanda kan haddasa mini jin wata sha'awa taki daban. To wannan wani irin sirri ne na jama'ar Maiduguri wanda ake turara amarya ta janye sha'awar ango har na tsawon lokaci? Don haka bana iya fassarawa Tahir komai dangane da abin da ya tambaye ni, sai dai kawai na yi mar murmushi. Ya zo inda nake kwance ya zauna kusa da kafaɗuna ya ce, wai kina nufin a nan ɗakin za mu kwana? Na ce me zai hana? Ya ce haba Maryam, gida cike da jama'a idan wani ya shigo fa? Amma a ɗakina babu mai shiga sai su Ahmad. Na ce gaskiya yau amarci nake, me zai hana idan ka tashi tafiya masallaci daga can sai ka zarce naka ɗakin. Ya ce ɗiyar Abba, yadda kike so haka ɗin za a yi, ni dai tunda kin tabbatar mani amarci kike ai kenan. Na sami kimanin wata biyu da kome, ba ni ba labarin mama, domin tunda na dawo take yi wa Tahir waya. Abba yau mani waya yake shaida mini ko akwai wata matsala ne tsakanina da mama. Na ce mishi babu komai Abba. Yau macen in shirya in je Katsina in ga yadda ita, saboda haka ne dace domin ita ma a matsayin mahaifiyata ta kai. Ƙwarai ban ji daɗin gargaɗin Abban ba, amma ya zama mini tilas in bi abin da ya ce. Na shirya ni da yara da abubuwa da ya dace a sai ma iyaye na sai musu. Ƙarfe 12 na rana muka isa Katsina. Ɗakin mama na fara isa, kallon arziki ban samu ba. Ban kuma yi mamaki ba domin na san zafin.
Yanzu ya fi na da. Kamar koyaushe su Ahmad da Ibrahim take yi ma magana. Na umarci Sabura a je cikin mota a shigo da kaya. Bayan an dire komai a gaban mama na ce, "Mama, ga tsarabar su Ahmad nan." A lokacin ta ƙara tsuke fuska ta ce, "Madalla." Rashin walwala da ba a ce da ni komai ba, na miƙe na nufi ɗakin Hajiya Balaraba. Mun jima ɗakin Hajiyar muna hira game da al'amuran siyasar da ake ciki a Najeriya. To jin hira ta yi tsawo tsakanina da Hajiya ya tunzura mama. Ta shigo ɗakin Hajiya cikin fusata ta ce, "To Maryam, kada ki ɗauka dawowarki gidan wannan yaron tamkar wata dama ce a gare ki ta sake sabon salon wata kulle-kulle a gidan nan. Kin yi nasarar rushe neman auren shi a Malumfashi, sai dai ina tausaya miki domin aure ya yi shi ya gama. Haka nan wadda duk zai auro zan tabbatar in ga cewa ya auro wadda ba za ta cutu daga gare ki ba, sai dai tsayayya kamar ki." Yau ita ce rana ta farko da na mayarwa mama da magana na ce, "Mama, tausayi na fa kika ce, ashe kalmar tausayi ta taɓa gilmawa tsakaninki da ni?" Ta rafka shewa ta ce, "Tsinanniya tsintacciyar mage, maganar arziki dai kike so daga gare ni? To har abada la'ananniya ba dai in ƙaunace ki ba." Na fashe da kuka na ce, "Tunda Allah na ƙaunata ai shi kenan." Na miƙe ina share hawaye, Ahmad shi ma kuka yake yi. Muka nufo Kaduna. A yadda muka shirya da Tahir shine a bisa hanyar mu za mu biyo ta Zaria mu gaida iyayen Garba, domin har yanzu Hajiyar Garba bata da lafiya. Tahir na tsaye a falo ya ji shigowar motar mu. Na shigo falo fuskata a murtuƙe, fuskata duk ya kumbura ya ce, "Madam, ya hanyar?" Ban iya duban shi ba na ce, "Lafiya lau." Na zarce kai tsaye ɗakin bacci. Na tsinkaye muryar Ahmad na cewa Tahir, "Baba, an ta zagin mamanmu a Katsina har ta yi kuka, ni ma na yi kukan." Tahir ya shigo ya cimma ni. Ina ta kuka ya ce, "Maryam, na san mama ce ta zage ki ko?" Na ɗaga kai. Ya ce, "Don Allah ki yi shiru ki sanya wa zuciyarki dangana. A mutuncin Abba da martabarsa ya cancanci ki shiga kowane hali da ya buƙaci ki shiga. Hakanan ita wannan baiwar Allah mahaifiyata ki batta ta ji da ɗacin zuciyarta na wai ita ba ta son ki. To ni kuma ke nake so. Saboda haka zan sanar da ita ta tsane mu baki ɗaya yadda ba ta son ganin ki ni ma ta daina ganina mu koma kamar zaman mu a Bauchi. In ce shi kenan." Cikin dare ya janye sanyi ya lulluɓe ni na fara harasuwa. Tahir ya ƙanannane ni cikin jikinsa amma ina ta aman nan. Tahir ya shiga yi mani faɗa. Haka kawai saboda ɓacin rai kin je wa kanki ciwo. Da safe ya sa direba ya kai ni asibiti. Awon farko aka tabbatar ciki ne gare ni. Ina gida kwance sun yi mani allurar bacci don in samu sauƙin amai. Tahir ya sha yin waya daga ofis. Sabura ta ce har yanzu ina bacci. Sai da ya koma gida ya zo ya zauna bakin gado ya kamo hannuna na buɗe ido kaɗan ya ce, "Sannu Maryam, ya jikin? Me likitan ya baki?" Na ce sun bani magani amma dai babu sauƙi domin sun ce ciki ne da ni. Tahir ya kwantar da kanshi bisa ƙirjina ya shiru sannan ya ce, "Allah na gode maka. Ya Allah ka bar ni da Maryam har ƙarshen rayuwata." Ya jawo waya ya latsa salular Garba. A lokacin Garba yana kewaye yana wanka. Ya amsa kiran Tahir. Garba ya ce, "Ya dai mutumina, ya jikin Maryam?" Tahir ya ce, "To ga ta nan da sauƙi za a ce, wai ashe ba komai ba ne ke damun Maryam, ciki ne da ita." Garba ya ce, "Haba don Allah." Ya ce, "Wallahi kenan. Sai ka taya ni addu'a Allah ya dawo mana da Aishar mu." Garba ya yi dariya ya ce, "Allah ya sa, ni kuma ina addu'ar Allah ya haifar ma Sha'aban mata." Suka tuntsire da dariya. Wata 5 babu sauƙi wajen laulayi, tamkar yadda na yi fama a cikin Aisha, don haka na fara sa ran ɗiya mace ce. Likita ya fara ƙorafin bai jin kan jariri na kwance a daidai, don haka Tahir ya yanke shawarar aikawa da ni Jidda tun da wata 6. Kwatsam sai ga tafiya Amerika ta same shi, zai yi wata 3 a can. Shi kenan ya mayar da aihuwa ta Amerika. An bar yara gidan Abba saboda zuwa makarantarsu, sannan muka yi tafiyar da Bebi ɗiyar Yaya Kabir.
Wadda ke karatu a jami'ar Ɗan Fodiyo don ta taimaka mini. Gidan Ahmad Aminin Tahir muka yi masauki. Wata na 1 da sati 3 aihuwa ta zo min. A can asibitin ƙasar ba zan iya tantance komi a fannin aihuwa ba, domin Allah ya horewa Bature basira da fasahar iya komi a duniya. Suka liƙa mini wata na'ura, sa'annan aka shafa mani wannan magani a marata zuwa cikina. Cikin awa ɗaya sai gani da sanɓalan tagwayen yara 'yan mata waɗanda babu tantama kamar su ɗaya da ni. Lokacin da Tahir da Ahmad suka sami labarin aihuwata, suka garzayo asibiti. Murna da jin daɗi ba a batunsu ga Tahir mai kwaɗayin ɗiya mace, sai gashi 'yan mata biyu duk a lokaci ɗaya. Ya ɗauke su ya rasa kalmar da zai yi mani amfani da ita don murna, ya ce, "Kin san wani ƙarin burgewa da kika yi mani, Maryam? Wato ranar aihuwata ya kama 2 ga watan 3 daidai kenan da ranar aihuwar yaran nan. Kin ga birthday ɗinmu ɗaya da su kenan." Ahmad ya ce, "Haka nan sun zama 'yan ƙasar Amerika kenan, yanzu za su iya zama a wannan ƙasa tamkar 'yar ƙasa. Ga damar su yi ilimi a nan, a koda yaushe suka ga damar shigowa za su shigo." Aka ƙyalƙyale da dariya. Tahir ya ce, "An samu 'yan citizen kenan." Bayan mun yi sati 2 da aihuwa Hassana da Usaina kamar zuri'ar Turai, ga ƙiba da kyau irin namu na buzaye, muka iso Najeriya. Wannan sanadiyar shine sanadiyar ajiye aikina na matsayin mataimakiyar shugaba a Sarauniya Amina. Tun dawowa ta gidan Tahir, Garba na zuwa jefi-jefi, sai dai in banda gaisuwa bana jin kallon arziki ma na haɗa ni da shi. A zuciyata na ce mu je a hakan tafi mun daidai. To sai dai kuma aihuwar su Hassana ta dasa mani wata sabuwar ƙauna a zukatan jama'a, kamar shi Garban, domin tunda suka fara iya zama kimanin 'yan wata 6 bai iya kwana 3 bai zo ya yi wasa da su ba. A kullum da rigima ake raba su. Hakanan Babawo ƙanin Tahir, wanda na sha jigilar renonsa a lokacin ina 'yar shekara 9, shi ma kusan in ce yanzu gidanmu yake zaune albarkacin son su Hassana. Saboda ya kammala karatunsa na sakandare ya samu shiga Kaduna Polytechnic. Da farko a cikin makaranta yake zaune, to kullum yakan zo wajenmu, sannan na lura bai faye fitina ba. Kusan ma in ce halayyarsu ɗaya da Tahir. Don haka sai na umarce shi ya dawo gidanmu da zama. A gaskiya haka ɗin da na yi ya yi ma Abba da Tahir daɗi, yayin da bai yi ma mama ba. Saboda duk yadda ta so ta ji wani sirrinmu ta hannun Babawo ba ta ji, illa ma in ta matsa masa da zaginmu ya fice daga ɗakin ya bata waje. Bayan na yaye su Hassana da Husaina na samu ciki, wannan karan a Jidda na aihu da Umma babba ɗiyar Abba muka je aihuwar. Na sami Muhammad Tahir, sai aka dinga kiransa da Muhammad kawai. Akwai wata rana ina zaune ina shayar da Muhammad, Tahir na cin kilishi shi da su Hassana, aka yi mana sallama aka shigo. Hauwa ce ta yi jame-jame ta zube ƙasa ta gaishe mu. Tahir ya ƙara tsuke fuska ya ce, "Me kuma ya kawo ki?" Ta sadda kai ta ce, "Yaya, na samu miji a Kurfi, shine ya Kabir zai ɗaura mana aure nan da kwana 3. Na zo ne ka taimaka min da kuɗin gyaran ɗaki." Ya ce, "Ke yanzu baki jin kunyar faɗan cewa a taimaka miki wai zaki yi aure? Aurenki nawa ana taimakon ki? Aure 5 fa, a kanki za mu lalace? Wai ma duk ba wannan ba, amma mun ajiye bisa yarjejeniya komai kuka yo sai ku sanar da ya Kabir, daga gare shi zan dinga ji. To menene kika tsallake shi kika zo mana gida saboda zaki haddasa fitina ko?" To jama'a, a nan za mu dasa aya, a shiri na gaba za mu ƙara daga inda muka tsaya. Za ku iya ci gaba da gasarmu da muka kawo muku a shirinmu da ya gabata na cewa duk mutumin da yake da damar lashe katinmu na har na ₦1,000 zai gayyaci abokansa guda 10 domin su danna subscribe a shafinmu na YouTube. Idan abokansa suka danna subscribe, za su ɗauki hoto su turo mana da hotonsu kafin danna subscribe da kuma hoton bayan sun danna subscribe da kuma sunayensu, sai su turo mana su ce suna wakiltar wane ne. Wanda ya ba da mutane sama da 10 yana da damar samun kati 1,000. To Jama'a, sai mun ji daga gare ku. Ni ce taku a kullum, Zainab Abdullahi Raji, nake ce da ku kasance da Drumbeat lafiya.